Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Wa sallallahu wa sallim ala sayyidina wa nabiyyina wa maulana Muhammadin wa ali wa ashabi wa sallim. Bayan saukar shugaban hukumar Hisba daga muƙaminsa na shugabancin hukumar Hisba ta jihar Kano, a yanzu haka Sheikh Aminu Ibrahim Daurawa ya fito ya bayyana wa duniya yacce aka so a shirya wa musulunci makirci a jihar Kano da hukumar Hisba ta jihar Kano makirci, sakamakon wani da aka samu ya yi ridda ya bar musulunci, kuma hukumar Hisba ta yi iya ƙoƙarinta don ganin ya dawo musulunci, inda daga bisani Kiristoci da waɗanda ba musulmai ba suka haɗa kai suka kai hukumar Hisba ƙara kotu, aka yi yayin da za a yi don a ci mutuncin al'ummar musulmai a jihar Kano da hukumar Hisba, amma daga bisani abin bai tasiri ba. Shehin malamin ya yi bayanai sosai tare da wasu bayanai da ya ƙara bayyanawa. Ku kasance tare da mu a tashar nan ta Tazkiya TV yanzu don jin cikakken bayanin Sheikh Aminu Ibrahim Daurawa.
Akwai kisa da ta faru na wani yaro da ya ridda a garin Agwai. Sai mutanen Agwai suka yunkurin kashe yaron. Sai aka ɗauko shi aka kawo mana shi. Da aka kawo shi, babarsa tana ta kuka saboda ɗanta ya ridda. Muka kira malamai ɓangaren da a ba su tattauna da shi. Me yasa kana musulmi kai ridda? Sai ce akwai wani Fasto Yusuf daga Jos. Shi ya bashi wani memory. A cikin memorin an karanta Bible da wasu da yaren Hausa. Memory ne aka yi episan wajen 100. Aka bashi ya saka a wayarsa, yake jin wannan wa'azin Kiristancin har ya gamsu ya koma Kirista. To kuma Allah ya taimake mu a lokacin da yake magana, shi ko Pastor Yusuf ɗin ya musulunta har ya zo hannunmu ya musulunta kuma. Aka ce, a Pastor Yusuf mai kama kaza kaza ce, aka ce ai to ya musulunta. Aka je aka ɗauko Pastor Yusuf aka zo da shi, sai ya ce eh kai ne Pastor Yusuf. Sai ya ce to ai ni da na maka wannan memory na kira ka zuwa ga addinin Kiristanci, ni kuma na gane gaskiya na shiga addinin Musulunci. Sai ya ce wannan ra'ayinka ne. Ra'ayinka ne. Yadda kai ka shigo musulunci ni kuma na fita. Ba zan dawo ba. Aka ja, aka ja, aka ja, yaron nan ya ƙi, babarsa ta zo tana ta kuka saboda mutanen garin sun yi yunƙurin kashe shi. Kawai muna nan zaune sai ga ƙungiyar Christian Lawyers Association suka ce a ba su wannan yaron da ya ridda. Kama kama dai har muka je gaban Commissioner of Police. Suka ce lalle a ba su ɗan nan tunda ya yi ridda nasu ne yanzu. Muka ce mun yadda naku ne, amma ku ba mu dama mu lallashe shi, in bai dawo ba sai mu ba ku, mu ma me za mu yi da shi? Yanzu lallashinsa muke mu dawo. Kuma in an samu wani ya shiga musulunci ai ba saki kuke ba, sai kun yi iyayenku abin ya fi ƙarfinku sannan kuke saki. To a lokacin aka yi ta ƙoƙarin ya za a ja hankalin yaron nan, har wani cikin masu arzikin Kano ya ce in ya yarda zai dawo musulunci zai ba shi miliyan 5. Yaron ne ya ce baya so. Muka ce to shikenan, yanzu abin da za a yi, muka ce a ba mu lokaci da zafi da zafi ka haifi ɗa lokaci guda ya zo ce maka ya koma Kirista. Muka ce ku duba tausayin uwarsa, a ba mu sati guda. Idan sati guda ya yi bai dawo musulunci ba, sai ku zo ku karɓa ku tafi da shi, mu ba masu. A sati gudan nan muke tura masu wa'azi da safe da rana, da safe da rana, da daddare, da safe rana da daddare. Rana an yi sallar magariba sai ya ce ya dawo musulunci. Ashe yaudarar mu yayi. Aka kawo shi guri na, har aka yi sallar magariba da shi. Aka ashe su suka zo suka shirya masa plan. Suka ce ya musulunta za mu sassauta masa masu kula da shi. Daga nan sai ya gudu. To da aka zo aka sallama magariba da shi, aka yi ta congratulation, aka yi ta ɗaukan hoto da shi ana murna ya dawo. Bayan isha sai ya gudu.
Su suka shirya ya gudu, sai suka ɗauke suka kai wani guri suka ɓoye. Da suka ɓoye shi, sai kuma suka rubuto takarda bayan satin ya cika, mu dawo da yaron nan da aka bamu mu je mu masa wa'azi sati guda. To a dawo sati gudan. Mu kuma kafin sati gudan ya ce mana ya musulunta, mun yi sarerore da shi ya gudu. Sai suka shigar da ƙara, suka shigar da ƙara ta a kotu. Kotu ta aiko takarda, wanda aka ba takarda sai ya ƙi kawo mu. Aka zo aka yi zaman kotu, ba a ganni ba. Aka sake ba da takarda, kotu alkali ya sake ba da takarda, aka sake aka ce a kawo mun, suka ƙi kawo mun. Sai kuma suka yi suka ce ai wannan malamin ya rena kotu, ba zai zo ba. Aka yi so biyu, aka yi so uku. A na huɗu wani lauya ya je wata shari'a, sai ya ji ana maganar Malam Daurawa, an kawo shi ƙara wannan kotun akan yaro ya musulunta ya ɓata kuma ya ƙi ya dawo da shi. Saboda haka alƙali, su lauyan suka ce suna son alƙali ya ba da izini a je a kamo ni saboda na ƙi wa kotu biyayya, ko a je a liƙa sammaci a jikin gidana. Sai wannan lauyan ya ce ranka ya daɗe, duk da ba shari'a ta bace, na san malam ba zai ƙi zuwa ba dan an gayyace shi akan wannan kes. So da aka a ba da dama a sake aikata takardar nan, amma wanda aka aika ya tabbatar sai sun yi magana da shi, ya karɓa hannu da hannu, ya yi sign a kai. Sai aka ba mutumin nan ya yi ta yawo, je gidana na Rijiyar Lemo, gida har dai muka haɗu da shi, ya bani takardar nan, na sa hannu na karɓa. Sai na sanar da wani barista lokacin, Barista Usman Nabahani. Na sanar da shi, na ce to gashi ƙungiyar Kiristoci ta jihar Kano ta kai ƙara ta kotu akan wannan yaron da ya musulunta, kuma gashi an ce mu zo ran Alhamis za a ci gaba da wannan shari'a. Sai ya gaya ma Muslim Lawyers Association, ƙungiyar lauyoyi musulmi. Suka yi min waya suka ce malam, lauya nawa kake so? Na ce 50. Saboda haka sai da aka cika kotun nan tab, a gara na Umar sun fi 50 ɗin ma, wani ma rigar bai goge ta ba. Aka cika wannan kotun da lauyoyi tab, su kuma ba su fi su biyar ba waɗancan na ɓangaren. Alƙali ya fito, ni kuma na shigo. Sai aka ce wannan shine Malam Daurawa, shine wanda yaron nan ya musulunta a hannunsa, shine kaza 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 da sauransu, aka yi bayani. So da haka gashi ya zo ya amsa kiran alƙali. Can kuma jama'a dama sun ji labari, kotun nan ta wajen ta Court Road, kafin ka ce mai jama'a sun cika gurin, aka ce ai Malam Daura ne a ciki. Kafin ka ce jama'a sun kewaye gurin. Alƙali ya ganin su a taga, idanuwan mutane ne. Sosai shugaban lauyoyin na ɓangaren wanda aka ba su dama su yi magana da yawun ragowar, tunda ba kowa ne zai magana ba. Da suka ce to tunda malam ya yi biyayya, ya amsa kira, ya zo da kansa cikin kotu, to muna neman alfarma ga mai shari'a da ya bayar da dama a dawo wata rana, domin yanzu haka taro ake yi na musulunci, ko malam ne zai gabatar da fefa a gurin. Alkali ce to ba matsala. Aka duba wace rana ce available, aka duba rana take available a kotu, aka ce mu dawo wannan ranar. Har yau ranar ba ta yi ba. Ba wanda ya ƙara kiran mu, kuma dama tun da ba a kira ka ba, kai me zaka je ka yi? Daga nan shikenan magana ta mutu. Ai dama yana hannunsu, su suka ɗauke shi. Sai daga ba muka samu labari ai ɗaukan suka yi, suka je suka ɓoye shi domin a ɗora mana laifin mu muka ɓoye shi, ko ma su ce mu muka kashe shi, ko muka je muka yi masa wani abu, su ɗora mana laifi. Da shi sa irin wannan kuka ga muke taka tsantsan.
Sheikh Aminu Ibrahim Daurawa, shugaban hukumar Hisba ta jihar Kano kenan, da ya ajiye muƙaminsa sakamakon wani ɗan abu kace-nace da ya faru ta dalilin maganar da gwamnan jihar Kano Abba Kabir Yusuf ya yi Wanda ba ta yi wa shi Sheikh Aminu Ibrahim Daurawa daɗi ba. An ji yacca shehin malamin ya bayyana irin ɗaya daga cikin ƙalubalen da suka dinga fuskanta a yana kan karagarsa ta shugabancin hukumar Hisba ta jihar Kano, inda ya dinga ne aka ji inda Hisba ta dinga fuskantar ƙalubale har da daga wajen waɗanda ba musulmai ba. Fatan mu a nan Allah ya ɗaura musulunci akan kafirci, ya ɗaukaka musulunci da musulmi, ya karya kafirci da kafirai, amin. A zamo tare da mu don ci gaba da kawo muku karatuttukan malamai. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu.